المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu, yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 3 ga watan 3, 2026. Za mu tashi aya ta 282 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق، وليتق الله ربه، ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان، فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala mai jin kai mai rahama Ga bayinsa ya saukar da wannan aya, ita ce mafi tsawon aya a cikin Alƙur'ani. Wannan aya ita take magana akan mu'amala ta kuɗi tsakanin jama'a da duk wata mu'amala da ta shafi zamantakewa tsakanin al'umma. Wannan aya ita ce tsarin yadda za a gudanar da wannan. Saboda matsayin wannan aya da girmanta da kuma saƙonni da take ɗauke da su mai tarin yawa, wasu malaman ma sukan ware ta su wallafa mata tafsirin ta mujalladi guda. Ko Al'imamul Kurtubi da ya zo kan wannan aya sai ce a ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli 35. Imam Sa'idi da ya zo ya ce ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli guda 50. Hakanan Sheikh Usaimin da ya zo shi ma fitar da matsala sama da 60 a cikin wannan aya. Duk masu tafsiri in suka zo sukan ja dogon numfashi saboda abin da wannan aya ta ƙunsa na hukunce-hukunce da suka shafi mu'amala ta zamantakewa akan harkar kuɗi da zamantakewa na yau da gobe. Wannan aya tana da gaɓoɓi har 16. Shine Allah ta'ala ya buɗe mana gaɓar farko da cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Ya waɗanda suka gasgata, suka yadda, suka amince da zuciyarsu da bakinsu da gabansu, domin imani sai ya zauna a zuci, ya zauna a baki, ya zauna a gabbai, sai zama an samu ƙaulun bil lisani wa atiqadun fil jinani wa amalun bil arkani, yazidu bi ta'a wa yanqus bil ma'siyati. Sai Allah ta'ala ya kira masu imani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk sanda muka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to sai mu karkade kunnuwanmu. Mun san dokar da za ta biyo baya wani abu ne ake so mu yi wanda a cikin yin akwai alherinmu na duniya da lahira, ko wani abu ne ake so mu bari, a cikin barin ma akwai alherinmu na duniya da lahira. Nan bayan mun saurara, bayan wannan kira, sai Allah ta'ala ce idza tadayantum, idan kuka yi mu'amala ta bashi, bidainin da bashi, wani ya ɗau bashin wani, ko wani ya ci bashin wani, ko wani yana bin wani kuɗi, ko wata yarjejeniya. Bashi yakan zama ta fuskoki da dama a hannun mutum. Wasu lokutan bashi yakan zama cewa na ciniki ne, wani lokacin yakan zama na ƙwadago ne, wani lokacin ma yakan zama na sadaki ne, wani lokacin kuma yakan zama na rance ne. Ka zo neman aure amma ba ka da kuɗi, to kaga sai a rubuta cewa ya aure ta akan zai ba ta miliyan 1 sadaki, amma yanzu ba shi da kuɗi. So da haka nan da shekara ko shekara ɗaya ko biyu ko wata kaza tana bin sa bashin sadakinta, sai a rubuta. Dama akan ce na ƙadar au ajalan ko a wajen ɗaurin aure akan ce kuɗi hannu ne ko bashi zai aure ta. To a iya ɗaura maka aure bashi, daga baya sai a rubuta takarda, wane ya auri wance akan sadaki miliyan 1, amma yanzu da aka ɗaura auren ba shi da kuɗi, don haka an sa masa ila ajalin cewa zai biya ta sadaki nan da lokaci kaza. To ko mutuwa ya a wannan tsakanin kafin ya biya, ya zama bashi, kafin a raba gadonsa sai an ware mata ainihin sadakinta. Ko kuma wani ne ya zo zai maka aiki, kuka yi jinga da shi, sai a rubuta za ka yi min aikin gida ko kamfani ko gona ko kaza, sai a yi jinga a rubuta ga yarjejeniyar da aka yi, in ka gama za a biya ka kaza, ko kafin ka gama za ka karɓi kaso kaza, in ka gama za a cika maka kaza. Duk wannan ana son a zauna lafiya sai an rubuta. Da haka malamai suka ce da suka duba mu'amalar da take buƙatar rubutu da sa ido, sai da suka gano mu'amala guda kusan 29 wacce take gudana tsakanin mutane, duk tana buƙatar rubutu. Na farko shine ciniki. Kaga in za a siya ko a siyar sai ma an rubuta. Mu ne a nan komai kankantan abu fa ka je ƙasar Turai sai an rubuta receipt, tunda su ba a ciniki na tayawa tayawa. Za ka shiga supermarket ne ko ka shiga plaza ko waye, duk abin da ka siyo za ka zo a rubuta maka receipt. Komai ka ɗauko akwai receipt, komai kankantar sai an sa shi a receipt. A yanzu ma mu an fara yin wannan ko masu mall mall da masu plaza plaza da masu manyan kantina Ai duk abin da ka yayi mo ka yayi mo, sai ka zo wajen kashiya, a nan za a rubuta maka rasit ɗin abin da ka siya gaba ɗaya. To wannan shi yafi kai tsaye. Ko ka je wani abin baki bai maka ba, ko an samu matsala, wanda ake dawo da shi ne sai ka dawo da shi. Wanda ba a dawo da shi ba ne, dama an rubuta maka komai a jiki, wannan an siya ba a dawowa da shi. To da irin waɗannan yakan warware rigima in ta taso. Da haka ciniki yana cikin abin da ake rubutawa. Na biyu, maganar riba da Allah Ta'ala ya hana, ya soke ta. To shi ma an ba da kuɗi ana son a karɓi asalin kuɗin ba tare da kuɗin ruwan ba, ana yin rubutu. Akwai bashi ko rance da ake ba wa mutum cewa ga bashi ka je ka juya, ko kuma ga bashi an baka ka je ka kashe ka yi buƙatar ka, kuma a rubuta ranar da za ka dawo da shi. Sannan akwai rahanu. Mun ce dama ba da bashi kala uku ne. Akwai bashi da rubutu da shaidu, akwai bashi da karɓar jingina, akwai kuma bashi da aminci da amana. Shine ka ce to kawo wasu takardu a ajiye ko a riƙe na gidanka ko na kangonka ko na gonarka ko abin hawanka ko tufafinka ko dabbobinka, a ajiye su a matsayin jingina. Idan ka kasa biyan bashin nan, to dama ga jingina nan, sai abin da aka jinginar sai a siyar da shi. To shi ma akwai ƙa'idodin jingina ɗin. Sannan akwai salami da ake yi, wanda shi ma nau'i ne na ciniki. Mutum mai gona zai ce to na siyan maka da buhu kaza a cikin wannan zuwa shekara kaza, za ka bani kuɗin da sha'ani na yanzu, ni kuma in dinga biya ka duk shekara ina baka buhu kaza har na biya ka. Shi ma suna yin wannan. Sannan akwai hawala, shine wato kai gami. Mutum kana bin wani bashi, shi ma yana bin wani bashi, cewa to kai ka karɓa a hannun wane, ko kai ka je ka karɓa a hannun wane. Shi ma yana nan a shari'a ana rubuta shi. Akwai wakala, ka ce kai wakili na ne, ka siyar ka siyan min, ka karɓa ka juya min. Wani wakilin akan bashi wakilci har ma ya auren maka, har ma ya maka saki, ya sai maka abu ya siyar maka. Kai ba ka da lokacin siye da siyarwa, ba ka da lokacin aure da saki, to shi zai ga matar da ta dace shi zai auro ma, in ko ba ta yi ba shi zai sakan maka. Eh, wakili kenan ya shiga cikin wakilcin komai. To shi ma zai iya naɗa wakili, alwakil, akwai wakilil wakili ma, shi ma ya naɗa wakili. To akwai wakili mutlaki, akwai wakilin da zaka bashi dama a iya kaza na baka wakilci, banda harkar aurar da 'ya'yana, banda auro min, banda saki, banda kaza, banda siye, banda siyan min, amma duk abin da kaga zan yi ka shiga. To za ana sa wannan wakala, yanzu ake sa, akwai lauyoyi ma da ake ɗauka akan wannan aiki. Akwai kafala kuma, mutum ya tsaya wa wani ya bashi damani, a ce na tsaya masa ya je kasuwanci ko ya sana'a, idan ya cinye kuɗin ni zan biya. Shi ma akwai wannan. Akwai kuma daman, shine mutum ya tsaya wa wani in asara ta taso ta faɗa kansa. Akwai kuma hajar, a ce an sa wa mutum wato da baibayi, an masa tarnaki, ba zai sarrafa kaza ba ko ba zai sarrafa kuɗinsa ba saboda rashin hankali ko wawanta ko rashin wayo ko rashin ƙwarewa ko kuma wani dalili da ya jawo za a yi masa hajaru ɗin. Akwai sharika, ita ma kashi-kashi wajen biyar ce. Za a yi sharika a kamfani, da wane da wane sun haɗa kuɗi za su yi kamfani su dinga kasuwanci ko su dinga sana'a. Ita ma sharika ɗin kala biyar ce: sharikatu inan ne, ko sharikatu wuju, ko sharikatu mudaraba, ko sharikatu abdan, duka sunan kala kala sharika. Ku haɗa kamfani kai da wane. Shi yasa ba abin da yake kawo kasuwanci albarka irin na kamfani. In dai akwai amana, akwai yarda, to kamfani shine kowa ya kawo kuɗi a haɗa a dinga kasuwanci ana raba riba. Sannan akwai abin da ake kira kuma ijara. Ka ɗauki mutum ƙwadago, zo ka nome min, zo ka sare min, zo ka dasa min, zo ka yi min aiki. Shi ma ya lissafa nawa za ka biya shi in ya gama aikin. Shi ma ana rubutawa saboda kada rigima ta taso ya ƙara ma ko ka rage masa. Sannan ana samun muzara'a, ka ce ina da gona amma ni ba ni da lokacin da zan noma ta, kai ka zo ka sa taki, ka sa komai, kai noma, in mun gama sai mu raba ribar da aka samu. Shine muzara'a. Akwai musaqatu kuma, shine irin abun da su ba noma su ake ba, ruwa ake ba su, irin inibi, irin dabino, irin abubuwan da su ruwa zaka ba su. Sai wani ya zo ya ce ni ba da lokacin da zan ba abin nan ruwa, in sa mata taki in kula da shi, kai zo kai wannan aikin, riba da muka samu sai mu raba. Duk wannan ana yi saboda kowa ya samu. Sannan akwai shufa'a wanda ake yi, mutum zai siyar da gidansa da makocinsa, ya fara gaya wa makocin abinda suka yi tarayya hanya ba duk akwai sharuɗan yadda ake yin shufa'a ɗin nan ko riko da shufa'a. Sannan akwai ajiya. Wani zai zo ya ba wani ajiya, ungo kuɗi ajiye mun, ungo kaya ajiye mun, ungo amana ajiye mun. Ita ma wannan ajiya tana buƙatar sharuɗa da ƙa'idodinta da ake yin ta, ita ma a rubuce. Akwai kuma ariya, shine aro. Na zo zan karɓi aron mota ko aron kaza ko aron kaza ko aron kaza ko aron duk abin da za a yi aro.
To shi ma ana buƙatar a bada aron, amma a rubuta a ƙa'idodi. Sannan akwai abin da ake kira gasubu, wani ya ƙwace ma wani wani abu. Shi ma akwai ƙa'idodin da ake bi wajen ƙwato masa da kuma hukunce-hukunce da suke hawa kan abin da aka ƙwace da wanda ya ƙwace da wanda aka wa ƙwacen. Sannan akwai sulhu, a kira jama'a zuwa yi musu sulhu, ko suna faɗa ko suna rigima ko akan kuɗi ko akan mulki ko akan kaza, a kira su kowa ya ɗan rage wani abu, sai a samu wani mahaɗa a haɗu a daidaita. Shi ma ana yin wannan, yana ciki. Akwai musabaka da ake yi, musabaka ta koyan harbi ko ta koyan gudu ko ta tsere da sauran duk musabakoki da suke da amfani, kamar musabaka akan ilimin Qur'ani ko musabaka akan ilimin hadisi ko musabaka akan ilimin fiqhu. An ga mutane sun kaurace wa ilimin Qur'ani ko sun kaurace ma ilimin fiqhu ko ilimin hadisi, a dinga sa musabaka, ana shirya tambayoyi 100, a ce duk wanda ya zo ya ci za a bashi kyauta kaza. Sai ga mutane sun haddace, wanda ya haddace hadisi 1000 daga kaza zuwa kaza, ko ya haddace Riyadu Salihina, ko ya haddace Kitabu Tauhid, za a yi masa kyauta. Wannan musabaka ce da za ta zaburar da mutane su yi ta karatu. Hakanan musabakar Qur'ani, musabakar hadisi, musabakar fiqh, duk malamai sun riskar da ita cikin nau'in musabakar da ya tabbata waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, tunda an duba illar da ta sa ake yin wancan don a samu ƙarfi ne, don a samu yadda za a kare musulunci ne. To ko ba a kare musulunci da wani abin da ya kai ilimi? Duk ƙarfinka, duk dabararka, da iya yaƙinka, in baka da ilimi, to ɓarnar da za ka wa musulunci ta fi yawa akan sauran wani. To da haka suke ganin wannan cikin ƙiyasul aulawi za a iya shigar da wannan. Sannan akwai kuma ihya ilmawat, ka je ka tarar da ƙasa matacciya a can bayan gari, ka gyara abakka, ka mai da ita gida ko gona ko kango, ko ka mai da shi wani gurin kamfani da makamantansu. Shi ma akwai ƙa'idodin yin haka. Akwai ji'ala, a ce abu ya ɓata, wanda ya gan shi ko ya ga inda yake za a ba shi kaza. Kamar da zaka ga hukumomi suna yi, ɗaiɗaikun jama'a ma suna yi. Yaro ya ɓata ko dabba ta ɓata, wanda ya gani ko waye ya gani, in ya kawo za a ba shi kaza, ko mutumin da ya fallasa kaza za a ba shi kaza. Akwai kuma lukuta, tsuntuwa, da shi hukuncin tsuntuwa. Tsuntuwan nan da ka gani akwai hukunce-hukuncen shari'a a kanta. Ba ka kawai ka gaba a ƙasa sai ka ɗauka kawai ka sa a jihu ba. Akwai ƙa'idodi, akwai dokokin tsuntuwa, akwai nau'in abin da za a tsunta, akwai wanda ake cigiya ma har shekara guda da sauransu. Akwai kuma laƙi, tsintaccen ɗa. Wani ya gaji da ɗansa ya kai bakin hanya ya ajiye tafiyarsa, wani ya zo ya tsinta, ko yaro ya ɓata, ko yaƙi ya kora su, ko talauci ko matsaloli su sa a zubar da yara akan titi, ka zo ka tsinta, ka zama gatan yaro, ka sa shi a makaranta, ka ba shi ilimi, ka yi kaza. Wani ana kiransa laƙitu, shi ma yana da nasa hukunce hukunci. Sannan akwai kuma hiba da atiya, mutum ya ba wani kyauta, kyauta uba ya ba ɗansa ko uwa ta ba ɗanta ko aboki ya ba abokinsa kyauta, da ƙa'idodinta, inda ake yin ta da inda ake riƙewa wanda aka ba kyautar, da ƙa'idodi da sharaɗin karɓar kyautar da bayar da kyautar da abin da aka yi kyautar da lokacin da aka yi kyautar, duk an yi la'akari da wannan a shari'a. Sannan akwai wasiya da mutum zai iya ce in ya mutu a ɗauki kaza a cikin dukiyarsa a raba, ko kuma a ba wani kaso kaza ko kaza ko kaza. Akwai miras ma, gado da za a raba bayan mutum ya rasu. Akwai kuma itike, yancin bawa, yanta bawa, mutum ya ce ya yanta bawansa, ko kitaba, ko kuma abin da ya shafi tadbir. Akwai aure da hukunce-hukuncensa. Duk wannan mu'amala ce fa take haɗa wani da wani. Sai shari'a ta shigo dan kada a samu wani ya cuci wani ko wani ya shiga haƙƙin wani, sai shari'a ta shigo ta tsara yadda za a yi komai ba tare da an samu cuta da cutarwa ba. Shi sa Allah ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza tadayantum bidainin, idan za ku yi mu'amala ta bashi, ila ajalin, zuwa ga wani ajali musamman abin ambato, ko kuka san lokacin, wata ɗaya ne, wata biyu ne, kwanaki ne, shi kansa ajali, shi sa Allah ce musamman. Akwai ajalin da ba musamman ba, kamar ka ce mu siya, na baka rancen kuɗi, kai ka karɓi rancen kuɗi na, amma lokacin da za ka dawo min da shi, lokacin da wato wane ya dawo daga tafiya, yaushe zai dawo? Ko bai dawo ba? Tunda kaga lokaci ya zama majahul. Yasa Allah ya ce zama ila ajalin Musamman, ma'alum kenan, musamman.
Musamman.
A ambaci lokacin, kada a ce zuwa abin da ya sawwaka ko zuwa lokacin da na samu. Wannan duk ba ajalin musamman ba ne, ajalin ne amma ba musamman ba. Ko kuma zuwa sai akuyata ta haihu, ita ma 'yar cikinta ta haihu, lokaci yaushe kenan? Ka gani?
To ko kuma zuwa har zuwa lokacin da wane ya yi aure, ya haifi ɗa, shi ma ɗan ya yi aure, ya haihu shi ma. Shekara nawa kenan? Duk kaga wannan ajalin ne, amma ba musamman ba, ma ma'lum ba.
غير معلوم.
To zala ajalan shi sa Allah ya ce ajalan ya zama musamma, wanda za a iyakance wata kaza, rana kaza ga wata kaza. In wata aka faɗa, to a faɗi date, a faɗi shekara, a faɗi wata, a faɗi date na watan, sannan kuma a faɗi rana. Ranar 3 ga watan 3 2026. Haka kowa ya san ranar 3 ga watan 3 yau kenan ko? 3 ga watan 3 2026, a rana aka rubuta an ba da abin, da kuma za a dawo da shi 3 ga watan 4 2026. Kaga wata ɗaya kenan daidai. To sai an haddade wannan, amma kada a sa wata kalma da za ta kawo rudu. Ka a sa wajen sa ajali ɗin nan, a sa ajalin da ba za a iya tantance shi ba, ko ajalin da zai kawo rudu, ko ajalin da babu, ko a sa kawai zuwa ga wani wata, wani wata ai bai fito ba, ko wata rana bata fito ba, ko wata shekara, wace shekarar aka ce zuwa wata shekara, kaga an sa rigima. Zuwa wani wata, wani watan? Zuwa wata rana, wace ranar? Dole waɗannan ukun sai an tantance su, wata shekara kaza, a sa shekarar, a sa watan, a sa ranar. Wasu ma dan bin diddigi har lokaci suke sawa a ranar ma. Zai kawo masa ƙarfe 10 na safe ranar Litinin, ko 12, ko ƙarfe 2, saboda in wani dalili zai sa a wuce biyun a gaya maka, amma dai a ranar za a yi a gama. Dan wani ka iya cewa ya iya zuwa, ya iya cewa ka iya cewa da safe ya kawo da yamma, ta yawa kuma da yamma an samu matsala. Shi sa Allah ce ila ajalin, sai ce musamma, sai ce faktubuhu, to ku rubuta shi. Wannan shine umarnin. Idan za ku yi mu'amala yarjejeniya ta bashi, shi yasa ce bidainin ila ajalin musamman, zuwa ga lokaci abin ambato, faktubuhu, ku rubuta shi. Kun ga Allah ya ba da umarni a koyi rubutu kenan, a iya rubutu, saboda duk abin da za a yi a dinga rubutawa. Kenan ashe sana'a rubutu sana'a ce babba, mutum ya kamata kuma ya iya rubutawa, ya iya karantawa, ya iya karantawa, ya iya rubutawa. Wannan ita ce gaba ta farko. In kuka yi mu'amala ta bashi a tsakaninku zuwa lokaci abin ambato, to ku rubuta. Kaga gaba farko kenan. A wannan gaba Allah ta'ala ya gaya mana mu'amala za ta iya faruwa tsakaninmu ta kuɗi, wacce za a iya ɗaukan bashi zuwa wani lokaci, ko a ba da bashi zuwa wani lokaci. To Allah ta'ala ce a tantance lokacin, sannan kuma a rubuta. To bayan Allah ta'ala ba da wannan doka ga duk kowa da kowa, kowa ya shigo ciki, to sai kuma ya fara faffasa mana umarnin da ke ƙarƙashin wannan. Sai ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. Sai Allah ta'ala a wannan jimla ta biyu sai dawo kan mai rubutu. Kaga mai rubutu, in baka samu wanda ya iya rubutun kuma ƙwararre ba, kuma wanda ya san dokokin rubutu ba, shi ma zai je iya sa wata kalma da za ta iya zama rudu. Ko yanzu misali kuɗin 100,000 ne, zero nawa ya kamata a rubuta? Guda biyar. To guda biyar ɗin a ina ake yin kwama? Bayan biyu ko?
Bayan guda biyu.
Bayan guda biyu. In ya kwama bayan guda uku sun zama nawa? Na'am? Ko in ya ƙara zero, zero biyar sai ya ƙara zero ɗaya, ya zama miliyan 1. Kaga wannan ziron sai ya tada rigima, ko ya ba da space ɗin da za a iya ƙarawa. Shi yasa in ka zo ƙarshe sai ka ja layi, gindin ziron ƙarshen sai ka ja layi kai gaba, ya zama ka toshe gurin da ba za a iya samun wani space da za a iya ƙara wani abu ba. Shi yasa za ka ga banki, saboda an koya musu ƙa'idar rubutu, in kai gyara a cek ba kai sign a gurin ba, ba su fitar da kuɗin ba. So da ta yi wani ya rubuta maka miliyan 1 ne, sai suka ga ɗan biro wani ɗan kalar bairan ta bambanta, an ɗan ƙara zero, sai su ce koma mai cek ɗin ya sake yin sign cewa shi ya wannan gyaran. Saboda wannan sai ya sa ta yi wa rubuta maka 100,000 ne, yana sai ya taimake ka, kai kuma sai ka bi hanya ka ƙara zero, ya zama miliyan 1. To kaga sai ya zama rigima. Da shi yasa mai rubutu sai ya yi taka tsantsan akan kalmomin da zai rubuta da adadin kuɗin, musamman wajen adadi. Kuma shi yasa wata ran bayan an sa su in number, sai kuma an zo an sa su in figure. Sai an rubuta 1000, a rubuta da abin nan, saboda a ƙara tantancewa.
Kuma an je a ƙarshe a sa only, yawa iya wannan kaɗai, saboda ka a ce iya su kenan. Sai a kuma a toshe gurin a ɗan yi sign saboda kada a ba da space ɗin da za a ƙara. Sannan wasu lokutan takaddun ma da aka yi rajejeniyar sai an musu namba. In an musu namba, wasu lokutan ma sai an wa kowace sign. Dan ba haka ba, wani zai iya zuwa ya zara takardar ƙarshe ko takardar tsakiya ya canza ta sai ya mai da ita. Shi sa wasu in suka ga cewa an ɓalla takarda an sake sa mata fin, to ba za su yarda da ita ba, saboda an sa fin so biyu an cire, sai su ce wannan takarda a gyara ta. Wani ya duba ya ga nambar ta bambanta, zai ga ɗaya sai ya ga uku, ina takarda ta biyu? Sai ya ce a mai da wannan takardar. Wani ka kai masa takarda ba nambobi ba zai karanta ba. Wani ka kai masa ba sign ba zai, wani in ba date ba zai karanta ba. To duk abin da zai sa takarda da rubutu ya zama an bi ka'idarsa, saboda magana ce ta kuɗi, wasu lokutan fa biliyoyi ne, billions ne fa za a rubuta akan takardar. To kaga in aka yi sai an ba kowa ya karanta, ya duba, ya gamsu, tsakanin mai kuɗi da wanda ake bi bashi da mai rubutu da shaidu, kowa sai ya san akan me zai yi shaida. To da haka wannan shi sa Allah ce wal yaktub bainakum katibun. Shi katibun shine wato mai rubutu. Allah ya ce katibun fal yaktub wal yaktub, ya rubuta bainakum tsakaninku bil adali, da adalci. Adalci shine a saka komai inda ya dace. Kenan ana son mai rubutu da zai yi rubutu a tsakanin bashi ko yarjejeniya ya zama ya yi rubutun nan da adalci. Me adalci a wajen rubutu? Kada ya rage kuɗin, Kada ya ƙara.
Kada ya ƙara.
Kada kuma ya sa wata kalma da za ta kawo ruɗu in an zo ba da shaida, a sa wata kalma da take ɗaukan ma'anoni da yawa wacce za ta iya ba da ruɗu da sauransu. Sai Allah ta'ala sake koma kan dai shi mai rubutu, domin da nan matsala take, ba a ware rubutu ba akwai matsala. Sai Allah ya ce wala ya aba katibun. Kun ga Allah ya ce katibun faktubuhu, ga katibun, ga kuma wani katibun din. Sai Allah ya ce wala ya aba katibun, kada mai rubutu ya ƙi an ya katuba, ya rubuta kama allamahullah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Dama yanzu ma biyan mutane ake yi, ko ma za a biya mutum ne ya rubuta? Tunda yanzu misali shaidu ma yanzu karɓar wani abu suke yi. Da ku mai shaida yana ba da shaida ne tsakani da Allah, mai rubutu ma na yi tsakani da Allah. Amma yanzu kamfanin rubutun da kamfanin shaidan su ma akwai fasanta ɗin da suke karɓa, ko da lauyoyinka da lauyoyinsu. Saboda rashin gaskiya ya yi yawa, shi yasa ake ƙara wasu abubuwa saboda a ƙara tsare dukiyar mutane. An ga yadda Allah ta'ala ya nanata, ya nanata, ya ƙara jaddadawa, ya jaddada, saboda a wajen rubutun nan a nan za a iya samun matsala. Sai ce wala ya aba katibun. Me ya aba? Kada ya ƙi ko? Katibun mai rubutu, an ya katuba, ya rubuta, kama allamahullah, kama yadda Allah ya sanar da shi. Ashe Allah ne ya baka ilimi na karatu da rubutu, haka kware ka zama sakatare ko ka zama lauya ko ka zama ƙwararren masani da ake gayyatarsa ya zo ya rubutu akan yarjejeniya, ko ta ƙasa da ƙasa, ko ta gari da gari, ko ta jiha da jiha, ko ta kamfani da jiha, ko ta kamfani da ƙasa, ko kamfani da kamfani, ko kamfani da mutum, ko mutum da mutum, da ana yin waɗannan yarjejeniyar. Sai Allah ta'ala sake komawa dai kan mai rubutu. Karo na nawa kenan?
Na huɗu.
Karo na huɗu. Fal yaktub, Allah ya ce lalle ya rubuta.
Na'am.
Lalle fal yaktub, ya rubuta, wal yumli allazi alaihi alhaq. To sai aka dawo ɓangaren kuma, dama mutum biyar ake buƙata a wajen bashi. Na farko, mai ba da bashin. Na biyu, mai karɓar bashin. Na uku, mai rubuta bashin. Na huɗu, masu ba da shaida akan an karɓi bashin an kuma ba da bashin. Sai kuma lokacin da za a dawo da kuɗin, ko za a dawo da kayan, ko kuma za a ƙare yarjejeniyar.
Aje.
Ana buƙatar waɗannan abubuwan guda biyar. To sai to waye ya kamata? Kamar mun yi tambaya muka ce Allah subhanahu wataala kana ta cewa a rubuta, a rubuta, a rubuta. To an zo rubutun, wa zai faɗi abin da za a rubuta? Sai Allah ta'ala ya ce wanda aka ba kuɗin shi zai faɗi abin da za a rubuta, domin shi zai ikirari. Idan ni ne na baka kuɗi, ni na rubuta, zan iya ƙara ma, amma kai da kai ka karɓi kuɗin, kaga ba za ka ƙara wa kanka ba. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce shi wanda aka ba kuɗi shi zai yi shifta ana rubutawa. Ko an rubuta, shi za a fara bawa ya karanta, domin shi za a laftawa kuɗin.
Ya fara gamsuwa tukunna ya fara sa hannu. Bisa Allah ta'ala ce wal yumlil allazi alaihi alhaqu, allazi alaihi alhaqu, wanda bashin yake kansa shi zai shi ya karɓi kuɗi, wal yumlil, to shi zai shifta, ma'ana shi zai dinga faɗa ana rubutawa, shi zai shifta, shi zai imla na abin da za a rubuta. To sai Allah ta'ala ce wal yattaqillaha rabbahu, amma shi ma ji tsoron Allah, kada ya karɓi 100,000, ka san wancan bai iya rubutu ba, ka rubuta 10,000 ko 50,000. Allah ta'ala ce wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ta'ala mahaliccinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada i tauye. Ba a ce kai ya ƙara ba, don ya ƙara kansa yawa. Kun ga Allah bai ce kai ya ƙara ba, saboda shi ma din ba zai ƙara ba. Ka karɓi 100,000 ka sa 200, in ka sa 200 ai ta kai wanda ya baka bashin shi ta kai gaba. Shi yasa Allah ya ce kakka tauye, domin a nan tauyewar ce tafi abin tsoro. Amma ba zai ƙara a kansa ban ya ƙara a kansa ma shi ya jawa kansa, amma zai iya tauyewa. Shi yasa Allah ta'ala ce ji tsoron Allah mahaliccinsa, wala yabkhas minhu shay'an, kada i tauye komai daga abin da ya san ya karɓa na bashi. To sai Allah ta'ala sake komawa kan shi dai wannan mutumin mai rubutun wanda ya karɓi bashin, ma'ana wanda ya karɓi bashin wanda yake shifta ana rubutawa, sai ce fa in kana allazi alaihi alhaqu, can ma an ce wal yumli lillazi alaihi alhaqu, kun ga dai magana ake a kansa har yanzu. Allazi alaihi alhaqu, wanda bashin yake kansa, in ya kasance safihan, wawa ne, kaga bai san me zai rubuta ba, sai Allah ya ce a taimaka masa wajen rubutun. Safihan, safu yakan zo mutum, wani wawa ne, wani akwai yarinta, wani akwai wauta, wani akwai tsufa, wani akwai rashin ƙwarewa, akwai rashin iyawa, akwai rashin gogewa, akwai rashin sanin harkar kuɗi. Yasa ake shigo da ƙwararru su taimaka maka. In mutum ya san bai da wayan kasuwanci, ya ɗauki ƙwararru ya dinga biyan su suna shige masa gaba domin su taimaka masa, yana biyan su, su suna da wayan da ba za su bari a cutar da shi ba. Sai Allah ta'ala ce in wanda haƙƙin yake kansa ya zama wawa, wawantaka ta zo mutum ta fuskoki da dama. Daga ciki akwai yarinta, mutum hankalinsa bai kai ba, wala tusufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Akwai yarinta, akwai tsufa, akwai rashin kan gado, akwai rashin wayo, akwai rashin gogewa, akwai rashin kwarewa, akwai gabunta, akwai kaza, akwai kaza. Au da ifan, ko mai rauni ne, yana da rauni, raunin jiki ko raunin ƙwaƙwalwa ko raunin tunani, shi ma zai iya fadawa ciki da yawa. Ko kuma na uku, aula yastati'u an yumilla, ko kuma ba zai iya yin shiftar ba, yana da in'ina, wajen faɗar 1000 zai iya cewa 10,000. Ka gane? Wajen faɗar miliyan 1 zai iya sakin baki ya ce miliyan 2. Kaga ya jawo kansa, ya ɗora wa kansa. Shi ta ce la yastati'u an yumilla, to fal huwa fal yumlil waliyuhu, sai a nemo wakilinsa, waliyinsa, wakilinsa. Waliyinka zai iya zama babanka ko wanka ko waliyai dai ga sunan da yawa. Kuma waliyinka zai iya zama na kusa da kai, amintaccenka, yardajjenka, tunda ai yardajjenka da wuya a haɗa kai da shi a cuce ka. To sai Allah ya ce waliyinka ya zo ya tsaya ya ce wane ya karɓi kuɗi, kaza ne kuɗin, a rubuta kaza ya karɓa, ko kaza ake bin sa, ko kaza ne a hannunsa, an yi ƙirada, an yi mudaraba, an yi musharaka, an yi kaza, an rubuta kuɗin kaza ne, ga lokacin da ya karɓa, ga lokacin da za da su, ga yadda za a raba riba in kasuwanci ne. To Allah ta'ala ya ce shi ma sai ce bil adali. Kun ga kalmar bil adali ta sake maimaituwa. Wal yaktub bainakum katibun bil adali falyumlil waliyuhu bil adli. Nan ma Allah ya ce shi mai wato waliyin nasa yayi shifta, yayi imla'i abin da za a rubuta ɗin nan, amma fa ya adalci, kada ya ƙara, kada ya rage. To yanzu an gama da ɓangaren mai rubutu da mai shiftar rubutu da mai karɓar bashi da mai bayar da bashi. Sai wa suka rage? Sai ɓangaren shaidu. Sai Allah ce wastashhidu, bayan ga rubutu ɗin kuma dan a ƙara, kun san kuɗi fa ba abin wasa ba ne, kun ke ɗaukar su da wasa. Allah kan ka ɗauki kuɗi da wasa, al'amarin kuɗi ba na wasa ba ne. Wani kana ganin sa naka ne akan kuɗi sai ku ɓata. Yanzu wani ya zo ya ɗauki yaron kanti ya saka masa miliyan 10 a kantin, ya ce ya dinga juyawa. Ba a yi nawa zai bashi ba, ba a yi nawa ne nasa ba. Kun ga dole a samu matsala. Ana nan ana nan sai kanti ya kai miliyan 30. Sai yaro ya ce ina nasa, sai ɗauko miliyan 2 ya bashi. Kaga ko 10% bai bashi ba.
Amma kaga da an yi shi kuma sai ya ce bai yadda ba, to kuma ba wata takarda rubutacciya. Kaga da tun farko an yi cewa to na sa maka miliyan 10, ina jin haka inyamurai suke yi ko yasa kaga ba sa yawan rigima akan wannan. Na sa maka miliyan 10, ka juya, idan ta kai miliyan kaza to kana ko kuma ka bani miliyan kaza, ko idan an samu ribar miliyan kaza shikenan ka sallame ni ka ci gaba da tafi da kantin. Ko kuma an samu kana da 50% ina da 50%. So lokacin da suka kai miliyan 30 ɗin nan, da rubutu nawa za a bashi? A'a, ai sai an ware goman farko, 10 za a bashi, tunda ai 20 ne ribar, goman wancan tana nan. Yanzu an samu ribar miliyan 20, ya ɗauki miliyan 2 ya bashi, kaga 10% ya bashi. Kuma shi bai ɗauka za a bashi 10% ba, don shi ya ta juya wannan goman har ta zama 30. Amma da yake ba a rubutu, yanzu mafi yawa yaron kanti ba a rubutu, babu yarjejeniya. Shi sa a ƙarshe ko ya cuce ka ko ka cuce shi. In wani ya gani sai ya dinga ɗiba ba a sani ba, shi kuma daga cikin kuɗin. Ko shi kuma in ya ga kuɗi sun yawa sai ya ga ya za a yaron nan a ce kawai yana zaune a cikin kuɗi kuma an bashi kaza. Me ya jawo musu wannan rigimar? Rashin rubutu. Ko aure za ka yi, za ka auri wata ce maka fa ni ina son yin karatu, ko to me ya kamata a yi? Sai a rubuta. Zai aure ta amma da sharaɗin za ta yi karatu, amma za ta tsare mutuncinta a lokacin karatun. In ya ga wani abu da bai yarda da shi ba zai iya dakatarwa. Kaga dai an yi rubutacce, amma sai an yi sai mutum ana tsakar karatu sai ya ga ta samu ɗa ɗaya biyu uku sai ya ce a daina. Ko ba dole a daina tunda yanzu ya za ta yi? Ko kuma za ta yi aiki, ko za ta yi karatu, ko kuma ta ce in za a yi aure ba za a haɗa su a gida da wacce za a auro ba, to ba a yi a rubuce ba. Duk sharaɗin da bai saba shari'a ba in za a yi a rubuta. Wannan rubutun shine in an samu saɓani kansa ake komawa. In ba wannan to akwai matsala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan ya zama wastashidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazajenku.
Min rijal.
A nemi maza guda biyu amintattu, masu shekaru, masu hankali, balagaggu, masu ilimi, masu basira, kuma sannan yardaddu. Mimman tardawna mina shahada, sai kun yarda da su, yardajje ne wanda ba za a je haɗa kai da shi a canza takarda ko a zo a ce kai wane ba ya karɓi kuɗin wane ba, ita ai na manta, ɗayan ne ya bashi cin hanci, sai ce anya ko a gaba na akai kana nan fa Alhaji, ya ce ka ina jin na manta, to nawa ne kuɗin? Ya ce ka ina jin kamar, sai ya yanko ƙasa ƙasa. To kaga shaida ya zama matsala, kuma da shaidarsa rubutun kaɗai ba zai wadatar ba sai an haɗa da shaida, shaida kaɗai ba za ta wadatar ba sai an haɗa da rubutun. Don aka samu ruɗu tsakanin masu ba da shaida ba amintattu ba ne, wanda za a iya ba su kuɗi ne su canza shaida. Tun yanzu ana siyan mutum ya je ya shaidar zurmana, ya sani ya ce bai sani ba, ko bai sani ba ya ce ya sani. Shaidar zur dama ka je ka ba da shaida akan abin da baka sani ba ka ce ka sani, ko ka sani ka ce baka sani ba. A ce kai an kai ni ƙara kotu amma kai ka ga abin nan ko kai kake shaida, nawa za ka siyan min da shaidar taka in an je ka canza ta? Ko mutum ya taimi ƙwararren lauya da zai je ya ruɗa masu ba da shaidar, ce kai a gaban ka akai, eh to lokacin da kuka yi ɗin wani kaya ya sa, kuma yana kallon ina daidai haka yake kallo ko haka, bayran da aka rubutu da shi, bayran da aka rubuta shuɗi ne ko kuwa baƙi ne, sannan big biro ne ko dai wani kala ne daban. Sai a ta maka tambayoyi, ita takardar akwai zane a jikinta ko ba zane, a zaune yake ko a tsaye, da yamma ne ko da safe. Din kamanta sai ce ranka da a kori shari'ar nan ma shi shaida bai ma riƙe shaida. Me shigar da kalar kaya da kaza da kaza a cikin shaida? Saboda a ƙara ruɗar da akwai lauyan da shi ko baka da gaskiya sai ya kare ka, amma akwai lauyan da in baka da gaskiya zai ce maka kai alaji, tsakani da Allah zan iya kare ka amma baka da gaskiya, in na kare ka a duniya wa zai kare ka a gaban Allah? To da ka shawara ta ka ba su kayan su kawai. Da irin wannan lauyan baya samun kwastoma da yawa. Eh, baya samun kwastoma da yawa, amma kuma zai fita a lahira. Shine Allah ta'ala ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu wato shaidu guda biyu daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna, to wasu lokutan za a yi magana kuɗin ma kuma babu namijin, babu namiji ko a gurin, ko kuma namiji ɗaya ne. To sai Allah ta'ala ya faɗi mafita ta biyu, sai ce fa in lam yakuna rajulaini, Idan ba su kasance mazaje guda biyu ba waɗanda suke gurin da aka yarjejeniyar, to farajulun, a nemi namiji ɗaya, wa mra'atani, da mata guda biyu. Sai Allah ta ce mimman taradawna minash shuhada'i, daga waɗanda kuka amince da su saboda adalcinsu da kirkinsu da gaskiyarsu, mina shuhada'i, daga masu ba da shaida. To sai Allah ta'ala gaya mana dalilin da yasa ya ce a sa mata biyu. Sai ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, saboda idan ɗaya ta manta, ɗaya sai ta tunatar da ita. An san mata in dai suna aikin su da ya kamata na kula da yaro, to ba abin da yake kawo mantuwa irin kula da yaro. Malam, ba taɓa ban maka yaro a gida ba, har sunanka da ɗin da kake ciki sai ka manta. Idan aka ce yau awa 24 mace ta goya maka jaririnta a baya, ta ce mai gida yau kai ka kula da wannan, to ina gaya ma har sunanka sai ka manta in ba sa ka ci ba. So shi kaga yaro ba dukansa za a yi ba, ba tuntsirar da shi za a yi ba, ba buge shi za a yi ba. Wani lokutan kuma abin da zai gaya maka ma yana so ba za ka gane ba. Da kuka yake neman abinci, da kuka yake neman ruwa, da kuka, kuka shine sakonsa. To za ka gane wannan kukan na yunwa ne, wannan kukan na ƙoshi ne, wannan kukan na tsiya ne, wannan kukan na bacci ne, wannan kukan na gajiya ne. Duk uwa a sautin tana bambancewa. Yasa aka baka renon yaro, an haɗa ka da aiki. To mace da zaka ga wata ga wani a cikinta, na'am, ga wani a bayanta, ga wani a hannunta, ga ƙanana masu tafiya makaranta, ga masu zama, ga waɗanda ba su da lafiya za a kai su asibiti, ga wanda likita ya ce a dinga ba shi magani lokaci-lokaci, ga wanda ya je ya buge, ana bari-bari, wani yana bari-bari a can, wani ya fankaro wancan, wani ya ɗauko wancan, wani ya tuntsirar da wancan. Wannan za ka sa shaida? Na'am, ga girki, ga mai gida, ga yaran gida, duk ana ta kula da mai gida, ta kula da yaran gida, ta kula da bakin gida, ta kula da kayan gida. In ma da masu aiki a gida ita take kula da su, in ko ba masu aiki ita take yi. To wannan dole yanayinta na halittata za a iya samun ta manta wasu abubuwa. To shi sa Allah ta'ala ya ce a haɗa mata biyu. Kuma mata suna da wani abin mamaki, da wuya su biyu su yi mantuwa. Ta ce ke za mu je guri kaza, ta ce la na tuna. Wallahi suna da wannan, da wuya ga su biyu sun yi mantuwa. Ko biki aka sa, ko wani taro za a yi, ko wani waye, in dai su biyu sun sani, to za ka ga in ɗan kusa ta ce ke, ta ce wallahi ko na manta, kin tuna mun, ke kuma kaza ma kin manta, ke ma ta ce eh wallahi na tuna. Haka Allah ya halicce su, kuma wannan shine kwarewar su. Da ba sa manta abubuwa yadda kwakwalwarsu take kwasa abubuwa da yawa, ai da mun shiga uku mu ma. Mu cusa musu, ya'ya su cusa musu, yara su cusa musu, masu aiki su cusa musu, wancan yaron yayi kaza, wancan ya mata kaza, wancan ya mata. To da ba ta mamanta waɗannan abubuwa, wata ran sai ta haɗi zuciya ta mutu. Ita abu ɗaya ne ba ta manta, abin da kai mata na tsiya. Amma duk abin da kai mata na kirki za ta iya mantawa, abin da ya shafe ta. Ka ce lissafi abin da na miki na kirki, ta ce duk na manta. To na tsiyafa ta ce ɗauko bairo. Kamala su kenan mata ba bayan Allah. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wato
An tadilla
wala ya aba shuhada'u.
idza ma
Sai Allah ta'ala ya dawo kan masu ba da shaida ko? Wala ya aba shuhada, wata ran saboda wahalar shaida wajen ɗauka da bawa, wani sai a zo a ce za a sai da gidan can, ka zo ka shaida, ce gaskiya ba zan shiga ba, wahala ne shaida. To Allah ya ce wala ya aba shuhada, ku masu ba da shaida kada ka ki. Allah yana lallashin ka, kai ma ka taho a yi aikin da kai. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, kada waɗanda za su ba da shaida a kira su su ƙi, su ce su gaskiya ba za su shiga harkar shaida ba. Allah ya ce in dai kana kusa ka zo ka ba da shaida, ko wajen ɗauka ko wajen bayarwa. Wasu lokacin mutum zai ƙi ɗaukan shaidar, wasu lokacin kuma zai ce a ce shaidar nan sai an je kotu. Zai ce a ba ni wallahi ni matsala ta da shaida kenan, sai alƙali ya ta kiranka kotu. Wani ya ganka a kotu sai ya ɗauka ma kai aka kawo ƙara, ko a ce ka je hukumar EFCC ka ba da shaida, a ganka a ce kai aka kamo, ko a ce ka je ICPC ko ka je police. Wani baya son tafiye-tafiyen zuwa wajen jami'an tsaro wajen ba da shaida ko kotu, ko kuma a ta kiransa maganan shaida. To wannan yasa wasu ke tsoron su ɗauki shaida ko su bayar da shaida. To Allah ta'ala ce wala ya ba shuhada'u idza ma du'u, idan an kira su zuwa ga shaida kada su ƙi. Wala tas'amu, Allah ce kada ku ƙosa.
An taktubuhu, ku rubuta shi, sagiran au kabiran ila ajalihi. Shin abin da za a karɓa ɗin nan mai yawa ne ko kaɗan ne, babba ne ko ƙarami? Allah ya ce kar ku ƙosa wajen rubutawa. Za kun ga mu yanzu ƙananan abubuwa ba ma rubuta, amma in ka shiga ƙasashen duniya komai ƙanƙanta abu sai ka fito da rasit ɗinsa, sai dai a haɗa maka su gaba ɗaya a fitar maka da su a counter, ka fitar da rasit ɗin cewa komai ga kuɗinsa na a rubuce. Allah ya ce kar ku ƙosa wajen rubuta shi ko kaɗan ko mai yawa, ila ajalihi, zuwa ajalinsa. Zalikum, ku duba wata gwaninta ta Alƙur'ani. Zalikum, duk waɗannan dokokin da aka faɗa, mai rubutu, mai ba da shaida, ga mai yin imla'i, mai karɓar kuɗin, mai bayar da kuɗin, mai rubuta kuɗin, mai kaza, sai Allah ya ce aqsatu indallah, shi ya fi adalci a gurin Allah, ba za a samu matsala ba. Sannan sai ce wa aqwamu, kuma shi ya fi dacewa
Lishahada.
Lishahadati, wajen ba da shaida. Sai kuma ce kuma wa adana Allah tartabu, shine kuma yafi kusa da ba za ku yi kokwanto ba.
Allah tarta.
Muna mun samu abu uku: aqsatu da aqwamu da adna. Aqsatu da aqwamu da adna. Allah ya ce wannan shine aqsatu, in dai adalci ake nema, abu wannan ka'idar. Sannan aqwamu, in ana son a shaida mai kyau, abu wannan tsarin da Allah ya ba wannan shaida. Sannan wa adna Allah tartabu, a sa shaidu, a yi rubutu, saboda shine babu kokwanto, ba za a zo an shiga rudu akan mai karɓar ko mai bayarwa ko kuma ajalin da za a kawo kuɗin ba. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudiruna ha bainakum. Allah ta'ala ce sai dai in ta kasance kasuwanci ne halartacce wanda ake kuɗi hannu da hannu. Irin wannan ba sai an rubuta ba. An ga kasuwa, karɓi kuɗi, ba ni kaya, ba ni kaya, karɓi kuɗi, irin wannan siye da siya, in aka ce za a rubuta ai sai a cika littattafai da yawa. Kowa ya sallama sai ya biya, kowa zai ɗauka, za a siyo, yaro zai siyo ashana, zai sai allura sai a rubuta, zai sai tattasai sai a rubuta, sai a rubuta attaruhu, sai a rubuta magi, sai a rubuta gishiri. Akwai ƙananan abubuwan da ko ba a rubuta ba, ba a fiye fitina a kansu ba. Ko shine kasuwancin da ake yin sa hannu da hannu. To Allah ya ce wannan tudiruna ha bainakum, wanda kuke kasuwancin hannu da hannu kuke juya shi a tsakaninku, wannan ba sai kun rubuta ba. Sai ya ce falaisa alaikum junahun, wannan babu babu wato ainihin laifi a kanku Allah taktubuha idan ba ku rubuta ba.
Eh, Allah ta.
Sai Allah ya ce wa ashhidu iza tabaya'tu. Can an gama da maganar bashi kenan. Wa ashhidu iza tabaya'tu, Allah ya ce in za ku yi kasuwanci ma a rubuta. Yadda ake rubuta bashi shi ma a rubuta. Wa ashhidu idza tabaya'tu, in za a yi cinikayya shi ma a rubuta. Yadda ake rubuta bashi shi ma cinikayya a rubuta shi. Wala yudarra katibun wala shahid. Allah ta'ala ce kada a cuci mai rubutu ko a cuci mai bada shaida. A tilasta ka ka canza shaida ko a tilasta ka ka canza rubutu, ko kuma a jaka wani guri a ce sai an tafi Abuja za a yi rubutun, ko sai an tafi Abuja za a bada shaidar, ko sai an tafi London a can za a yi abin. Kaga an wahalar da mai shaida, an wahalar da mai rubutu. To Allah ta'ala ce kada ku cutar da mai rubutu, kada ku cutar da mai bada shaida. Wa in tafa'alu, idan kuka aikata haka na hanyar cutarwar, fa innahu fusuqun bikum. Allah ya ce wannan fasikanci ne ya kasance tare da ku, ma'ana kun aikata abin da bai dace ba, kun fita daga da'a, kun keta dokar Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku kunce-kuncen shari'arsa. Duk wannan abin da Allah ya gaya mana kunce-kunce ne na shari'a don mu sani. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ta'ala masani ne da dukkan komai da komai. To wannan kashi na ɗaya kenan, saura kashi shida. Sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe Allah ya ba mu, ya yafe mana. Malam mai tambaya yana cewa mahaifiyarsa ta tsufa sosai, ba ta iya azumi, shi ko ba shi da wadatan da zai iya ciyar mata, shi ne ya ce ko zai iya yi mata azumin bayan sallah? A'a, ai mutum da ransa ba a cewa a yi masa azumi, sai dai a yayi ko ya ciyar shi. Saboda haka idan kai ita kan kanta da ta kasa azumi ba ta abu ta ciyar, ai shikenan azumi ya faɗi. Dama in ba a iya azumi ba a ciyar, in ba za a iya cewa ba fa shikenan babu wani abu a kanta kuma. Saboda haka shi yasa ai abun sauƙi gare shi a kara makalla. To kai ma ɗanta baka da abin cewa balle babarka.
To kaga ashe kenan sai a jinkirta zuwa lokacin da za a samu abin ciyarwa. In ba a samu ba kuma shikenan ya faɗi. Dama ci aka iya azumi, in ba za a iya azumi ba a ciyar saboda tsufa. Mun karanto wancan satin Abdullahi dan Anas dan Malik, Annabi alaihi salatu wasalam ya masa addu'a Allah ya bashi abubuwa guda uku. Yace Allah ka bashi tsawon rai, Allah ka bashi arziki, na'am, Allah ka bashi zuriya. Na hudun ma ya ce Allah ka sa shi aljanna. Anas dan Malik zuriyarsa tsakanin 'ya'ya da jikoki da taɓa kunne, ba ma masu rama ba a san adadinsu ba, amma an ga wata makabarta da kusan kabari sama da 100, an ce duk zuriya Anas aka binne a gurin. Sannan ya yi shekara kusan 100 ko 100 da 'yan kai. Sannan kuma saboda yawan iyalinsa sai da ya koma bayan gari ya yi garkensa, ya yi gidansa daban. Kawai duk wanda kaga ya shiga ya fito zuriyan Anas, tsakanin jika da ɗa, jika da ɗa ta taɓa kunne. Kuma ya kai shekara 90 ko zuwa 100, har sai ta kai baya iya azumi, sai dai an yi azumin ya dinga ciyarwa. To wannan ya sa malamai suke ga wanda ya tsufa ba zai iya azumi ba, abin da ke kansa shine ciyarwa. To kuma ga tsufa ga talauci, ba zai iya azumi ba zai iya ciyarwa ba, shikenan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mala, ina matsayin ƙarin kuɗi da ake mana in mun ci bashin katin waya? To ai wannan kai ma ka je ka tambaye masu katin waya. Tunda wannan na ga akwai rudu akan matsala, wasu ce kuɗi da kuɗi ne, wasu ce kuɗi da hidima ne, wasu ce kuɗi da kaza ne. Ni dai ban tsaya gaskiya na yi cikakken bincike akan abin ba, shi yasa na ja baki na yi shiru. Ni dai ba na yi ko ba na cewa mutum ya yi, in kuma ya mutum ba zan ce masa komai ba. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin bainahuma umurun mushtabihat. Wasu na ga kuɗi da kuɗi, to shi kansa wannan air time ɗin da ka karɓa, air time ɗin kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Ko kadara ce? Time ɗin kadara ne ko kuɗi ne? Idan kuɗi da kuɗi ne, kaga dole su zamo daidai da abin da ka karɓa, daidai abin da zaka da shi, kuma daidai abin da aka baka, daidai abin da zaka siya. To in kadara ce, lokacin da ka ba da kuɗi airtime kuma ya koma kadara, to kaga sun saba a jinsi. Wannan ya zama ciniki ne, cinikin bashi ne. Cinikin bashi kuma ana iya maka ƙari a ce kuɗi hannu kaza, bashi kaza. To wannan ɗan rashin tantance wannan bambancin guda biyu, ni har yanzu ban ga wanda ya rinjaya a kwakwalwata ba. Kuma fatawa ba ka yin ta sai ka fahimta. To shi yasa nake yin shiru. Malam mai tambaya yana cewa shi da yana satan takalman mutane a masallatai, amma yanzu Allah ya shirye shi ya daina. Shi ne ke tambayar zai biya ne ko tuban da ya isar masa. Kai, amma dai congratulation, barawan takalmin masallaci, Allah i shirye shi. Ai ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. Wallahi muna maka congratulation, muna taya ka murna, muna taya ka farin ciki, ko muna maka addu'a Allah ya dawo da tubanka. Domin akwai wani barawon shi ya ƙi ya zo ya ce ya tuban. Ai kai da kace ka tuban ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne. Da haka dukkan mu nan muna taya ka murna da ka tuba ka daina sata takalmin masallaci. Kuma Allah ne kaɗai ya san yawan takalmin da ka sace. Allah ne ya san mutanen da ka sa wa baƙin ciki, waɗanda ka kwashe musu takalmi. Saboda haka yanzu nadama ta bayyana ko? Daga cikin dama shuruɗin taubata annadamu ala ma fata. Yanzu yayi nadama, da aka muna maka addu'a Allah ya tabbatar da kai akan tubanka. Ya tuba ya daina sata takalmi, Allah tabbatar da shi akan tubansa. Allah ya bashi sana'a da zai daina ɗaukan takalmin mutane. To sai kuma yanzu ka daina, ka yi nadaman na baya, kuma gaba ba za ka sake sata takalmi ba. Yanzu abin da ya rage shine masu takalman ko suna da haƙƙi a kanka na takalmansu. To shi kuma irin wannan wani ma ka san shi ko wani baka san shi ba. Wani ka san kuɗin takalmin, wani baka san kuɗin takalmin ba. Wani ka san yawan takalman da ka ɗiba, wani kuma saboda ka daɗe kana yi ba za ka iya gane takalman ba. To inda matsalar take shine yanzu wani ka san shi amma bai san kai ne ka ɗauka masa takalmi ba. Idan ka je ka ce masa kai ne ɓarawan takalminsa, to zai ɗauka duk takalmansa ma da ake sacewa kai ne, kuma ka ɓata wa kanka suna a gurinsa, dan zai ta ganin ashe ma duk satar da ake a unguwa kai ne kake yi. To daga nan kaga kuma sai ya mai da kai ɓarawan takalmi, ko ta daraja Allah baka nan gaba sai ya riƙe cewa ai ɓarawan takalmi ne. To kaga kakka gaya wa kowa kai ne ɓarawan takalmin nan.
Ja bakinka kai shiru. To shi wannan ya za ka yi da shi wanda ka san shi, ka san kuɗin takalminsa, amma ba ka son ka gaya masa kai ne ɓarawan takalminsa? To abin da za ka yi, idan kuna wata hulɗa da shi, sai ka duba ga mai son turare ne ko mai son kaza ne, sai ka duba daidai kuɗin takalminsa, sai ka siyo wani abu daidai kuɗin wannan, sai ka je ka ce wallahi wani saboda hulɗa da muka daɗe muna yi shine na tafiya na ɗan siyo maka ɗan turare na, kana yawan son turare, ko na siyo maka kaza. Shi zai karɓa a zuciyarsa yana ga ka masa alheri, amma kai a zuciyarka innamal a'malu binniyati. Niyyar ka can zuciyarka tana cewa kuɗin takalmin ka ne. Shi yana ga ka masa alheri, amma kai a zuciyarka laka ma nawaita wa laka ma akhasta. Saboda haka ka fita sha'aninsa ba tare da ya gano kai ne ɓarawan takalminsa ba, amma ka mayar da kuɗinsa. Waɗanda kuma baka san su ba, amma kuma ka gane za ka iya ƙiyasta takalmin tun da ka fara sata takalminka zuwa yanzu zai kai kuɗin da za a ƙiyasta su za su kai kaza, ba mu fa yadda ka siyar ba, na yadda farashin takalmin yake a lokacin da ka ɗauka. Don wani zai iya ɗaukan takalmin 100,000 ya je siyar 5,000 ma.
Sosai.
To ba yadda ka siyar za a duba ba, yadda farashin takalmi yake a lokacin, ba a yanzu ba. Ta yi wani takalmin kuma yanzu inda za ka ƙiyasta faɗuwa yayi, wani kuma tashi yayi. To shi yasa aka ce kai amfani da ranar da ka sata, ba ranar da yake yanzu ba. To sai ka gano takalman da ka ɗiba da za a tattara su gaba ɗaya za su yi miliyan 1, amma baka san masu takalman ba. To sai ka rubuta cewa ana bin ka bashin miliyan 1, kawai ka rubuta ka aji. Duk sanda ka samu kuɗi, da 10,000 ne, da 5,000 ne, da 3,000 ne, kana ragewa. Duk sanda ka samu sai ka je kai sadaka. Sadakan nan da kai ba ka yi don ladan ya dawo akawun ɗinka ba ne, ka dawo ne domin ladan ya koma akawun ɗin waɗanda ka ɗiba wa takalmi ba su sani ba. Ka gan kai haka ka cika sharaɗin tuba guda huɗu: ka yi nadama abin da ya wuce, ka daina yanzu, kai alƙawarin ba za ka daina ba, kuma ka mayarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu.
masu haƙƙi
In kuma ka san su suna da hali, kai ko baka da hali, to za ka iya musu ta dabara. Ka ce sai ka je ka ce salamu alaikum, wa alaikum salam, ya gida, iyali, ya azumi, kai gashi har mun yi 14, gobe za a tashi na 15, Allahu akbar. Wallahi dama bi nake yi saboda zaman duniya ba san me aka wa juna ba, shine na zo da Allah ina maka wani abu da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ni ma ka taɓa yin wani abu da wanda na sani da wanda ban sani ba, muna so dai a yafe wa juna komai da komai, saboda mu ci moriyar watan Ramadana. Ah, Allah sarki, ha an yi rabi, Allahu akbar, ha an yi rabi. To sai ya ce a to ai ba komai insha Allah, ai ni ma wallahi dama ina fata ni ma Allah ya yafe min, saboda haka ba komai, ai kawai mu je an yafe wa juna. Ce komai da komai fa, ya komai da komai, ka ce to salamu alaikum, to Allah ya yafe mana gaba ɗaya, sai kai gaba. To kaga dai sab abin da yasa ba a son a gaya wa mutum yanzu, sharri mutane riƙe shi suke. Ko ka tuba daga sharri, in wani ya ji ka taɓa yi ko ya san ka yi, to ya dinga binka da shi kenan. Balle yanzu da Allah zai sa wata ran ko ka shiga siyasa, sai wani zai rubuta ya ce ɓarawon takalmi, ɓarawon takalmin masallaci, ko ka zama ɗan majalisa ko gwamna ko sanata ko wani abu, sai wani ya riƙe wannan. Ko kuma ka zo ka yi kuɗi, ko ka zama malami, ko ka zama ɗan kasuwa ko attajiri, wata ɗaukaka za ta zo ma, wani sai ya rasa da me zai sauke ka. Ko yawwa, wani neman aure za ka je, sai ya je ya ce kun san ku wanda za ku ba auren nan tsohon ɓarawon takalmin masallaci ne. To saboda wannan shi yasa ake so in kai laifi Allah ya rufa maka. Yanzu da Allah yana so ya tozarta ka, kana tsakar satan za a kama ka. Shikenan a yi maka abin, a kai ka a yi ma duka wajen civil defense ko wajen kaza kaza, a yi ma duka ko a je a ɗaure ka. Amma da Allah ya rufa maka asiri har ka gama sata ka ba a kama ka ba, to ai kaga wannan abin shi kaɗai ya isa ka gode wa Allah. Sannan ka zo da kanka ka tuba, kuma kai nadama, har kana neman hanyar da zaka biya mutane haƙƙinsu. Wallahi muna taya ka murna, kuma Allah ya shiryar da kai, kuma Allah ya baka sana'ar da zaka yi ka daina yin wannan hali. To akwai lacca gobe, za mu fara fita lacca gobe da yamma ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, awa ɗaya za a gabatar da lacca a FCE ko? A FC, an san FCE ne da take? Kyakkyawan ɗabi'u a musulunci shine topic ɗin.
Na'am.
Eh, saboda haka gobe ba a ɗauke wa kowa ba sai wanda yake da wani hidima. 4:30 na yamma zuwa 5:30 insha Allah. Gudunmawa: masara buhu 3, gero buhu 1 daga Dr. Suraj Abdulkarim, 100,000 daga Abdul Shahid Baffa, Allah cika mishi burinsa na alheri. 5,000 daga Ibrahim Usman, Allah ya bashi lafiya. 5,000 a taya mu addu'a, ni da abokina muna cikin matsalan bashi. 500, Allah ya bani miji na gari. Ka yanzu mai 500 ɗin nan ne har yanzu bai samu, ba su zo ba ne? Ok, wata ce? Ok, waccan ta zo? Shi ma ya zo? A, ok, mai ba da fili. Ita mai ba da filin ta zo? Ok, alkali ne in ya zo zai mana bayani inda aka kwana. In ka gama sai ka sanar da mu. Dan watakila ɗaurin auren ma in an yi ɗin da mu ɗan yi ɗan abin nan. Ko? 500, Allah ya bata lafiya. To dukkan ku da waɗanda suka ba da kayan abinci da kuɗi da sauran abubuwa domin a bawa marayu, duk muna muku addu'a. Wannan tawassali da kuka yi da wannan alheri da kuka yi, Allah ya karɓa ya sa muku a mizani. Malam, muna miƙa godiyanmu, yau an sake mana Alhaji Munkaila wanda ya shafa shekara bayan an biya kuɗin fansan shi. To Allah ya kuɓutar da shi, Allah kuma ya kiyaye gaba. Yadda aka sako shi ɗin nan kuma Allah ya kiyaye gaba. Allah ya sa kafara ne. Ba ni da lafiya, ba ni da lafiya, Allah ya baka lafiya. Muna roƙon Allah ya ba mu sa'a cin jarabawa ta WAEC, NECO, JAMB, Allah ya ba da nasara. Muna roƙon addu'a Allah ya ba yara na miji na gari, Allah ya ba su miji na gari, sauran buƙatu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.